Sorry for the short break. To ba ka bar wurin. Sorry for the short break. Mun dan samu wata matsala, amma insha Allah za mu ci gaba yanzu. So kamar yadda nake magana, sata ake ta tashin hankali, ta fitar hankali, ta raina hankali a local government din a jihar Katsina. Kuma satan nan tana da yawa, ta kai ƙarshe a ƙananan hukumomi. Nan ne ake durmiya hannu a cikin dukiyar gwamnati, a ɗabi kuɗaɗen da hankali baya ɗauka, kuma a ƙi ma mutane aiki. In ko da za mu je jiha, kuma za mu zo jiha insha Allah, idan muka ba ku abin da ke akwai na KSTA da abin da ke akwai a Kasaroma da ɓannar da ke akwai a Ruwasa da ɓannar da ke akwai a Agric da ɓannar da ke akwai a SUBEB da ɓannar da ke akwai a education da sauran cibiyoyin gwamnati, to wa iyazu billah, wallahi mai hankali bai ɗauka. Idan aka gaya muku biliyoyi da SUBEB ta kashe da sunan albashi, kai ba za ka yadda ba. Inda za a gaya maka cewa a capital expenditure kawai SUBEB ta ce ta kashe biliyan 11 da miliyan 100 da dubu 742 da naira 954 da kobo 69 kawai cikin shekara 4, na san kanka ba zai ɗauka ba. Kuma inda zan gaya maka breakdown ɗin me aka ce an saya da kuma quotation ɗin da aka ce an bi an sayi kayan nan, wallahi sai kai mamaki. Amma mafi mamaki shine wai a overhead cost, ayyukan yau da kullum, abin da SUBEB ta kashe biliyan 64 da miliyan 134 da dubu 762 da naira 500 da kuma 58. Shi ne overhead ɗin SUBEB a cikin shekara 4, biliyan 64. Amma ayyukan da aka ce an yi wanda billahi azim ba su kai wannan kuɗin ba, ayyukan biliyan 11, amma overhead cost ɗin biliyan 64, sannan salary ɗin biliyan 58. Idan ka haɗa salary ɗin biliyan 58 da capital expenditure 11 billion, ɗan bambancin tsakaninsu da overhead cost kusan miliyan 900 ne. Ai muna ce kamata abin ya juya, capital expenditure biliyan 64, overhead cost biliyan 11. Inda haka aka yi sai hankali ya ɗauka. To amma ko a haka ɗin, ko a capital expenditure ta biliyan 11, inda za a nuna maka abubuwan da aka ce an saya, instructional materials, a gaya maka irin kujerun da aka saya kuma na wace kowace kujera da tebur ta kama. Inda za a gaya maka wai an sayi staff room furniture, malaman primary school wai an sai maku staff room furniture. Inda za a gaya maka irin kujerun da aka ce an saya na roba na ƙarya na ɗalibai da kujeru da tebura. Inda za a gaya maka kujerun da aka ce an saya da tebura na malamai. Inda za a gaya maka abin da aka saya wajen wai instructional materials da kuma customized primary school curriculum. Inda za a gaya maka allin nawa aka saya, alli wallahi. Inda za a gaya maka alli da aka saya kaɗai, alli, sai kanka ya buga alaji. Don kuɗin da aka zuba a nan, zan faɗe su nan gaba, sun isa a yi kamfanin alli irin na Ibadan, wanda zai iya yin alli kwali 200,000, wanda kowane kwali akwai kwara 200 a rana.
Kuɗin da aka ce an kashe sayan alli, za su yi kamfanin alli mafi girma, ya fi na Ibadan, ya fi kamfanin yin alli na Ibadan girma. Amma nan kawai kuɗin wai an ce an sayi alli ne. Inda za ka ga a wani farashi aka ce wai an sayi computers, an laptops, a wani farashi aka ce wai an sa internet a primary. Muna nan muna jira muga wace primary ke da internet. To sai kanka ya buga. Inda za a gaya maka SUBEB ta kashe biliyan 11, inda za a gaya maka me aka saya da su, za ka yi mamaki. Wai an gina ɗakunan ƙara ɗakuna a primary school guda nawa, kuma a wani farashi, shi ma sai kai mamaki. Kai, abubuwan wallahi kare baya ci kuma hankali baya ɗauka. Kuma wai demokradiyya ake yi, kuma wai so ake mutane su yi shiru, wai kuma so ake mutane su yaba, wai kuma so ake mutane su jinjina ma shugabanni, wai kuma so ake idan zaɓe ya zo a sake zagaya da rashin kunya a ce mutane wai su ba gwamnati ƙuri'a. Basir Bala Daura, kaga abin da ma Basir Bala Daura cewa wallahi idan mutum yana jin irin haka hankalin shi ba zai taɓa kwanciya ba. Gaskiya ne, wallahi gaskiya ne Bashir Bala. Labaran ma sai na nan gaba. Na yanzu abin da kuka ji shi ake ce ma introduction to biology, shi ake ce ma somantaɓi. An ɗan tsakuro ne kaɗan daga cikin abubuwan da ke faruwa a jihar Katsina. An tsakuro ne kaɗan. Wata rana wani marubuci lokacin Obasanjo, mai jaridar Leadership, Samuel Nda-Isaiah, makaranta ɗaya muka da shi, kuma dama ina rubutu a wannan jaridar na shekara ya kai 4 ko 5 ina rubutu a jaridar nan. Da ya tara dukkan columns ɗin shi ya yi littafi a lokacin Obasanjo ne, sai ya sa ma littafin suna Nigeria Full Disclosure, cikakken bayani akan halin da Najeriya take ciki. Sai ya gayyaci Alhaji Muhammadu Buhari da kafin ya zama shugaban ƙasa, sai aka tara mu a Trade Fair Complex na Katsina, na Kaduna, don a gabatar da littafin nan. Ai ba za a iya ba, kai dai a baka account number. Ya awal. Insha Allah, insha Allah. Eh, da kuma duka sauran abubuwa da Allah ka maka. Na gode. Na gode. Na gode, na gode, na gode, na gode. Duka da kuma approval na hannun wani, ko da ba naka ba ne, na wani dai. To, na gode, Allah ka. Sorry, sorry, afuwan yan uwa. A yi mana haƙuri. Kamar yadda nake cewa, ɗan tsakura aka yi kaɗan. Insha Allah idan Allah ya ara mana kwanaki da rayuwa da lafiya da ilimi da hikima da basira, don duk nashi ne, wallahi ne muku alkawari, ba gudu ba ja da baya, zan ci gaba da baku labarai masu sahihanci, wallahi na gaske. Zan ci gaba da ƙalubalantar gwamnati don girman Allah ta kai ni ƙara. Zan ci gaba da Ƙyanƙyasawa ina samu muku labarai. Duk labarin da zan baku, insha Allah, rubuce yake, ba a baka ba. Zan ci gaba da ankarar da ku. Ilimi ne ke sa mutane su gane bambancin ƙarya da gaskiya. Information ne. Information ke sa ka gane wane ne ke da fuska Annabi Musa amma rataye da zuciyar Fir'auna. Ilimi ne zai ganar da kai wane ne ke son ka baka da zuciya, wane ne ke son ka baka ƙiyayya kuma a cikin zuciya. Ilimi ne zai gaya maka wane ne maƙiyinka. Da ka gan shi, alamomin shi kawai ka gane wannan shi ne maƙiyi. Ilimi ne kaɗai zai kuɓutar da kai daga sarƙa da aka ɗora maka ta bauta. Sheikh Usman bin Fodio da yake so ya amfani da ilimi, sai mutane suka kamar sa'a ma Allah yake, amma shi so yake ganar da mutane cewa da yawa za a ga abu kamar sabo, amma akwai ilimi da hikima da mafita a cikinsa. Me yayi? Da ya gane cewa jahilci ya yi yawa, al'ada kusan ta zo ta shanye addini, sai ya tara mata da maza a cikin ɗaki ɗaya. Bai ce mata su koma gefe, maza su koma gefe, a'a, kawai sai ya tara su. Kullum sai ya tara su ya koyar da su addini. Daga cikin ilimin da yake koya masu, so ya koya masu kuna cuɗanye, sai ya ɗauko littafi Alkur'ani da hadisi, sai ya gaya masu haramcin cuɗanyan mata da cuɗanyan maza a musulunci. Duk suna ji. Da ya wannan darasin wani shekara da aka zo, bai ce ma mata su koma gefe, a maza a kawai da zuwan mata kawai su suka dukunkuni wuri guda ɗaya gefe, maza suka koma gefe. Me ya kawo wannan? Ilimi. Ilimin da ya nuna musu, suka fahimci ashe akwai kuskure da suka yi, bari su gyara. Tafiya tafiya ta ma sai ya zo masu akan haramcin ma mace ta shaƙi numfashin namijin da ba mijinta ba, ko kuma namiji ya shaƙi numfashin macen da ba macensa ba. To kuma ga ya tara a cikin ɗaki da, saboda haka bayan wani lokaci da suka aika mashi da wakilci cewa da Allah suna son a raba masu darasinsu, a samu lokacin maza daban, a sa lokacin mata daban. Zan iya ci gaba da baku wa'annan misalan na hikima wanda Sheikh Usman bin Fodio, Allah ya da shi, ya yafe masa, ya sa shi aljanna, ya yi amfani da information da ilimi ya raba gaskiya da ƙarya, ya raba saɓo da ɗa'a. Amfanin wani information da ke baku kusan irin kwatankwacin haka ne. Mu ɗaliban sira ne, shi kuma ɗalibin sira babu abin da ke shige mashi duhu. Bari in baku misali. In dai ka karantu a sira, ko kuma kana karantuwa a sira, ko kuma kana bin ilimin sira, to za ga cewa ba abin da zai tsorata ka, ba abin da zai birge ka, ba abin da zai tashi maka, za ta maka hankali, ba abin da zai shige maka cikin duhu. Dan me? To mu ɗauka ai rayuwa gaba ɗaya dai game da mulki ne. To in dai mulki ne na zalunci da kama karya, ai duk irin kama karya da zalunci mutum bai kai Fir'auna ba. Saboda ka dan kan ga 'yan ƙanana ƙananan fir'aunonin wani lokacin suna zalunci, da ka tuna cewa Fir'auna ma ya yi ya wuce kuma ga yadda ya ƙare, kaga wannan ɗan ƙaramin fir'aunan naka ba zai tada maka hankali ba, kuma ba zai firgita ka ba, kuma ba zai tsorata ka ba. In kuma haka shugaba yana kwatanta adalci a wajen jagoranci na mutane da yadda yake sarrafa dukiyarsu, sai ka tuna manzo sallallahu alaihi wasallama, sai ka tuna sahabbai, sai ka ce wannan mutumin ya yi ƙoƙari, amma duk adalcinsa ne ai bai kai adalcin Annabi sallallahu alaihi wasallama ba. Idan dukiya ce ba ta ba mai sira tsoro, komin yawanta, dukiya ba ta ba mai ilimin sira tsoro. Don me? Duk dukiyar mutum bai kai Ƙaruna ba wallahi.
Duk dukiya ka ba za ka kai Ƙaruna ba haka gama. Wani labarin na cewa bayi 400 ke ɗauke da akwatan makullan inda dukiyarsu take. Wani ma labarin ya ce bayi 4,000. Wani labarin ya ce bayi 40,000 ke ɗauke da akwatan da makullan dukiyar Ƙaruna suke. Amma nan ka samu mutum yana da naira dubu miliyan 10 ya ta shaƙa iska, ko miliyan 100 ya zama ɗan ƙaramin fitinanne a unguwa ko a gari, ko 'yan dubbai, 'yan biliyoyi ba su taka za karya ba. Shine ya sai da ƙwaya, ya shigo da ƙwaya, ya cuta ta gwamnati, ya cuta da ma'aikatan gwamnati, ya cuci wane, ya cuci wance, ya sama da kafaɗi, ya kwangila ta ƙarya, a saci kuɗin mutane a bashi ajiya. Irin wannan kuɗaɗen kasu birge ka, don ba su kai kuɗin Ƙaruna yawa ba. Daga ƙarshe in ka tuna Ƙaruna yadda ya ƙare, shi ma wannan ɗan ƙaramin Ƙaruna naku wanda ake cuta da shi, ake zalunci da shi ta hanyar duke ku, shi ma haka zai ƙare. In kana maganar munafinci da ƙulle ƙullalliya, ba a kai Hamana ba. Da ya ga an sa sunan shi a cikin Alƙur'ani a matsayin ɗan fada munafiki Hamana. Saboda ƴan hamanonin ku ƙanana ƙanana kenan Katsina, lokaci ne kawai, wallahi lokaci ne kawai. Sun da Hamana ya ƙara da rundunar su gaba ɗaya, wajen nujuhum gaba ɗayansu, haka za su ƙare. Idan haka mutum yana kirki, shi mai sira, in ya ga wannan kirki sai ya tuna mashi Annabi sallallahu alaihi wasallam duk kashe wani kai. Da kaga wani mai kirki, to sai dai ka ce mashi Allah sa albarka. Amma dai in kana da ilimin sira, za ka ga ba kanshi aka fara kirki ba. Duk wanda ya kirki kan shi mawa, wanda ya rashin kirki kuka shi mawa. Kirki da mutunci da karamci a shugabanci, a yanda aka zo wajen sa manzo sallallahu alaihi wasallam, ai an kai ƙarshe, an ƙare, an kai makura. Duk abin da ka ɗauka na rayuwa, ko na mulki, ko na dukiya, ko na zamantakewa, ko na rashin mutunci, ko na fasikanci, ko na fajirci, ko na talalaɓiyar rayuwa, duka sira ta baka labari don I prepare ɗinka for this world, don kada wani ya zo ya maka barazanar banza. Kada ku bari a yi maku barazana. Barazana ba ta ci wallahi, ƙarya ce. Barazana ba ta ci, ƙarya ce. Insha Allah ne muku alkawari. On continuous basis, whatever credible, reliable, defendable, admissible information I have on the way and manner, speed and skill in wholesale and retail that you are being mismanaged and our common patrimony, our common wealth being stolen in a thriller fashion by a countable small cartel and cartel, heartless cartel and cabal, I will bring it to your attention. I will let you know. I will make the information available to you. All I urge you to continue doing is pray for me for good health. Pray for me for extra courage, extra guts, extra audacity to continue channeling and churning out to you reliable information, defendable and admissible for that matter, So that together we can save Katsina from the monsters of this 21st century. Ne muku alkawari, matuƙar Allah ya ara mana rai da lafiya da ilimi da hikima da basira wanda nashi ne, wallahi dukkan labarin da nake da shi mai sahihanci na hannu tabbatacce, wanda ko a gaban kotu sai an buga an tsaya, zan ba ku labarin nan, zan gaya muku, zan haskaka muku, zan faɗaɗa muku tunaninku. Wannan alkawari ne muku. Abinda kawai nake buƙata daga wurinku, ku saka ni a cikin addu'arku. Allah ya ƙara bani jajircewa da dakewa da hikima da basira da hazaƙa, wadda zan tsaya da ƙahuwana da bakunana da idanuwana da kunnuwana da hancina da hankalina da gangar jikina, in ba ku labarai masu sahihanci wanda za su taimaka muku don mu ceto kanmu daga wa'annan kuraye da zakuna da siyakai wa'anda suka dabaibaye garin Katsina. Wata rana zaki yana cikin daji shi kadai, ya hanga can ya ga wancan naman daji, ya daga sama ya ga tsuntsaye, ya diba ƙasa ya ga fara, ya ga tururuwa, ya ga kyankyasai, ya ga cinnaka, ya ga abubuwa daban-daban. Ya diba bayansa ya ta ganin dabbobi, damarsa dabbobi, hagunsa dabbobi. Kawai sai ya kaddara wai ya ji an mashi magana daga sama. Zaki ya kaddara an mashi magana daga sama, kuma ga abin da ya ji. Ya kai wannan zaki, shugaban wannan daji, kuma shugaban dukkan zazzuka na duniya, inda za a tambaye ka, menene ƙudurinka a cikin zuciyarka yanzu? Me ke gudana a cikin zuciyarka yanzu? Me kake so ya zama ka samu? Ya ɗaga sama bai ga kowa ba, ya diba dama bai ga kowa ba, ya diba hagu bai ga kowa ba. Sai aka sake ce mashi, ka ba mu ansa, za ka samu biyan buƙata, kuma za mu ansa maka. Sai ce, to, duk da ba na ganin mai mani magana, ni buƙata ta ɗaya gaskiya, ita ce dukkan namun daji banda jinsi na, banda zakuna, dukkan namun daji da ke cikin kowane daji a duniya su mutu. In sun mutu, in taka in hau, in ci in wadaƙa, in yi amai in sake ci, in ci in yi wadaƙa, in ci amai in sake ci, in ci in yi wadaƙa. Kuma gaskiya kada in mutu ni. A masu shugabancin mutanen garin Katsina yanzu, inda za su ji irin wannan murya a sama, su kila ansa da za su ba da shine, mu abin da muke so, muke kwaɗayi, muke ƙuduri shine, don Allah duk mutanen Katsina su zama bebaye, su zama kurame, su zama makahi, kas su ga abin da muke, kas su fahimci abin da muke yi, kas su gane abin da muke yi, kada su yi sharhin abin da muke yi. Mu yi wadaƙa, mu yi rawa, mu ataya, mu bataya, mu ji daɗinmu, kuma don Allah kada mu mutu. Wallahi za ku mutu. Kuma wallahi mutanen Katsina ba za su zama kurame ba. Kuma wallahi ba za su zama bebaye ba. Kuma ba za su zama makafi ba. Waɗanda suke makafi a cikinsu, wanda haka Allah ya ƙaddara musu, mu ne idanuwansu, ku ne idanuwansu. Waɗanda suke kurame a cikinku ko bebaye a cikinku, ku ne bakunansu, ku ne kunnuwansu, mu ne bakunansu, mu ne kunnuwansu.
Ba za mu kurince ba, ba za mu makance ba, kuma ba za mu zama bebaye ba. Kuma za ku mutu. Kuma aman da zaki yake ya ci ya amai, ya ci ya amai, kuma sai kun ci sai kun yi amai, sai kun ci sai kun yi amai, sai kun ci kun yi amai. Ci na ƙarshe ba za ku yi amai ba sai ranar tashin alkiyama ana hisabi duk ku amai duke da kuka sata. Daga ƙarshe ina mai godiya ta musamman akan dukkan wanda suka samu lokaci, na san in ga mutane, samu lokaci suka yi connecting da ni, suka kalli wannan hira ta kai tsaye, kuma suka ba da gudunmuwa, kuma suka yi addu'a. Suka yi addu'a ta fatan alheri. Ni ma wallahi ina muku fata ta alheri, ina muku addu'a ta alheri, ina muku tunani irin na alheri, kuma ina ba ku haƙuri. Hoton ya ɓace. Ina ba ku haƙuri bisa ga wannan hali da muka samu kanmu gaba ɗaya a cikin rayuwarmu, ko a cikin garin Katsina ko a wajen garin Katsina. Da fatan cewa Allah a cikin hikimarsa da basirarsa zai ƙara tausaya mana, zai ƙara agaza mana, zai kawo mana mafita, zai ba mu mafaka, zai rene mu, zai ba mu haƙuri da kansa. Don wannan in ba Allah ba ka haƙuri da kanshi ba, wallahi sai ka mutu in ka ji wannan labarin. So muke Allah ya saka mu zukatanmu sanyi, ya lallasa zuciyarmu, ya kwantar mana hankulolinmu daga wanda suka tada mana hankali. Da fatan insha Allahu ba da daɗewa ba, insha Allahu za ku sake gani na. Zan sake yin irin wannan hira Facebook Live da ku. Zan tabbata ina yin shi lokaci zuwa lokaci. Wannan kuma ba zai hana daga lokaci zuwa lokaci ba yadda saba in ci gaba da fitowa ba. Ku saurari fitowa ta ta 17 insha Allah ba daɗewa ba. Yana daga cikin goron sallar da zan baku. Amma goron sallar nan gaskiya ka yi ƙoƙari ka tanadi Flagyl ko Telazol ko Imodium, dukkan su magungunan zawo ne, saboda ko naman sallah bai sa ka yi zawo ba. Da yawan kuma ba za ku iya yanka ragon layya ba, don ba ku da kuɗin ragon layya. Sai ga jiya ana ta rabar raguna, ana ba 'yan siyasa raguna. Sai ga 'yan kira hakimai kwana 3 da ya wuce, kowane hakimi an ba shi naira 100,000, naira 100,000 wai na sallah. Kowane hakimi an ba da, hakimai suna ji na, 'ya'yan hakimai kuna ji na. An ba hakimai naira 100,000. Wallahi an raina hakimi. Wannan 100,000 ka ba hakimi, kafin ka bashi, wallahi ya yi hidiman miliyan 1 ga talakawansa. Ya ba wancan mudun masara, ya ba wancan mudun gero, ya ba wancan mudun shinkafa, ya ba wannan kuɗin makaranta, kuɗin ba abin da hakimai ba sa yi. Wai shi ne aka kira su kwana 3 da ya wuce, wasu zo su anshi naira. Don ma cin mutunci, maimakon ma a ba sarakai su rarraba musu. A'a, ba a ma yarda da sarakai ba. Sai aka ce kowane hakimi a kira shi a waya, wai ya zo da kanshi, ya zo ya karɓi naira 100,000 na sallah. To jiya ma har cikin dare rabar raguna ake yi ga 'yan siyasa. Ana raba masa raguna, ku ansa dukiyar ku ce. Hakimai kar ku raina, ku ansa dukiyar ku ce. In kun ansa ku duba ƙasa kuma ku taimaka. Amma dai dukiyar za ta dawo. Kuɗaɗen ku da aka kwata, aka hana Emirate Council kuɗin su, biliyoyin kuɗi, in Allah da za su dawo muku. In sun dawo kuma za a ba wa'annan Emirate Council shawarwari na yadda za su yi amfani da kuɗin nan wajen tallafa ma talaka da rage mashi karkashi na talauci da yunwa da fatara. Muna fata Allah mana muwafaka. Kuma ina gama wannan, ina ƙara wannan hira ta kai tsaye da ku Da wannan addu'a ta wa raddallahu allazina kafaru bi ghaizihim lam yanalu khairan.